Sunana Adama Alhassan. Kawai da irin suna aikan mu, muna share musu guraren zama, suna muna kawo musu abinci, haka muke musu.
Shekarun ki nawa?
Shekaru na 15.
A nan wata yarinya ce ke bayyana irin ayyukan da ta yi a fagen yaƙi bayan ceto da hukumomi suka daga hannun mayaƙan Boko Haram. Irin waɗannan yara ne asusun kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ke nuna damuwa kan shigar da su harkokin yaƙi a sassan Najeriya. A wata sanarwa da asusun UNICEF ta aike wa manema labarai a Maiduguri domin ranar yaƙi da hana shigar da yara cikin ayyukan soja da aka fi sani da Red Hand Day, ya bayyana damuwa kan yadda ake ci gaba da samun shigar da yara cikin ayyukan soja. A cewar UNICEF, akwai kimanin yara da 'yan mata da ake amfani da su wajen yaƙi a fannoni daban-daban da suka kai 8,000 tun lokacin da aka fara rikicin Boko Haram a shekara ta 2009 a yankin tafkin Chadi. Malama Hawa Bata wata mai gwagwarmaya kare haƙƙin mata da yara ce a Najeriya.
Kamar aka je aka yaki kauyuka ko kuwa an kama mutane a jeji, za ga yara ƙanana ana amfani da su suna zama 'yan bindiga. To ko suna nema su cika sojojinsu da suke fita ne, ko kuwa wanda aka kashe suke so su maye gurbinsu da yara ƙanana. Akwai dai dalilin da suke haka, amma akwai su.
Yanzu dai wasu rahotanni wadda ba na hukumomi ba da ke fitowa wasu sassan da mayaƙan ISWAP ko Boko Haram suke na nuna cewa ana ganin yadda ake baiwa yara ƙanana horo na yaƙi da waɗanda shekarunsu ya kama daga 10 zuwa 15. Wannan ya sa masana da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da iyaye ke nuna damuwa tare da yin kira a gaggauta dakatar da ɗaukar yara a yankunan da ake fafata yaƙi. Malam Ahmad Usman wani mazaunin garin Maiduguri ne, ga abin da yake cewa.
Babu ko shakka akwai damuwa ƙwarai da gaske idan ka ɗauki misali cewar yara ƙanana ba san abin da ake ciki ba, da kamata ya ce suna makarantu ne da sauran ire-iren su haka, amma sai a sa su a cikin Boko Haram suna musu aikace-aikace ko kuma suna koya musu yadda ake yaƙi. Gaskiyan zance, mu iyaye ne ba ma jin daɗin yadda waɗannan 'yan ta'adda suke koya ma yaranmu ire-iren abubuwa na ta'addanci. Ko kaɗan babu kyau kuma ba ma buƙatan shi. Muna kira da babban murya akan cewar su ji tsoron Allah su daina jan yaranmu ire-iren waɗannan abubuwan don suna lalata tarbiyyar yara ne.
Dr. Kole Shettima na Cibiyar Demokaradiyya ya min bayani kan irin illar da shigar da yara aikin soja, musamman a irin wannan lokaci da ake samun yara da ba sa zuwa makaranta.
Yara mun san cewa in kwakwalwarsu bai girma ba, bai zama mai maimaita ba, za a zamantan cewa ko me aka gaya musu za su yadda, wanda ma har ma za su ga cewa ko iyayensu ma za su iya su kashe, ko kuma 'yan uwansu ma za su iya su kashe, domin manya sun gaya musu cewa ga abin da ya kamata su yi, shi ɗin da su yi.
Ɗaukar yara da ƙungiyar masu gwagwarmaya da makamai ke yi domin shigar su cikin sojoji suna ƙara jefa rayuwar yara cikin mawuyacin hali da ma rashin makoma, kamar yadda masana suka bayyana. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.